To fa, ran mutane da yawa ya ɓaci, domin kuwa Hafsat Chuchu ta musanta zargin da ake mata na kashe abokinta Nafi'u. Idan ba ku manta ba, da farko da bakinta ta ansa a bidiyon da yake yawo take cewa ita ta kashe shi a lokacin da ya yunƙurin ya hana ta kashe kanta. A tsarin dokar constitution kuwa, inda ta ansa laifinta sai dai a yanke mata hukuncin kisa. Amma fa sai dai wani hanzari ba gudu ba, ita ana tuhumar ta da laifuffuka guda biyu ne. Na farko, shirin kashe kanta da ta yi, domin shi ma laifi ne, sannan kuma kashe abokinta da ake tuhumar ta da shi. Shi kuwa mijinta da wannan malamin da aka haɗa baki da shi wajen wanke gawa, tuhumar su da ɓoye laifi da kuma ba hukuma bayanan ƙarya. Kamar wace gari da fara da ita matar da shi mijin da su malamin da baki ɗayansu duka sun yarda sun karɓi laifinsu da farko, amma kuma daga baya yanzu a gaban kotu sun canja bayanai. Ɗayan lauyan da ke kare su kuwa ya buƙaci a ba da su. Ɗayan lauyan da ke kare su kuwa ya buƙaci a ba da mijin da shi malamin a bisa beli, amma kotu ta hara ta ce sai zama na gaba. Har yanzu fa wasu mutane suna ganin da cewa an dai Najeriya ce aka abin zai shashance ba taɓa yanke musu hukunci ba. Har yanzu fa suna ganin da cewa in dai Najeriya ce ba wani hukunci da a yanke musu, haka za a gama surutu a bar wajen. Wasu kuma na ganin da cewa sun samu lauyoyi masu kyau ne. Wasu kuma na ganin da cewa suna kyautata zaton da cewa kotu za ta yi adalci. Shin me ra'ayinku? Allah ya sa mu dace.
Fa kan waɗannan mutane guda biyu, wannan magana ita ta bani mamaki da kuma ɗaga min hankali. Amma dai bari ku ji sabon wannan bayanin da ya kuma fito.
Tana makarantar secondary day science a nan Kano, sai suka fara soyayya a wannan lokacin da shi Nafi'u. Nafi'u nan kuma dan asalin Bauchi ne, wanda dalili ne ke kashi Kano aka saka, kuma sun yi soyayya sosai. Daga baya wacce kake so iyayenta suna buƙatar su yi mata aure, kai kuma baka shirya ba. To wannan yasa soyayya ta zo ƙarshe, mahaifiyarta ta dage cewa ita Ɗayyabu take so ta aura. Shi Ɗayyabu shine mijinta na yanzu. Da kuma bata so ba ita Hafsatu haka ne, amma an yi auren, amma daga baya ta zauna ta ci gaba ta sami ta tunda zaka ga mace ba ta san miji da farko, amma an yi auren zaka ga kuma ta gano cewa ashe ma shine mijinta. Sai dawo a matsayin kawai wanda take da sanayya da shi a baya, wanda kuma suka yi zaman mutunci, sai ya dawo kuma suka ci gaba da kulla wata harka ta kasuwanci. Ita dai alaƙa da suka yi gaskiya kusancin su bai kamata a ce an yi haka ba, kuma ya ma saba wa shari'a. To a haka alaƙar su ta yi ƙarfi, kuma mijinta ma ya san alaƙar ta da Nafi'u, har ta kai da suka fara kasuwanci da Nafi'u, kamar ana nan ana nan ana nan har Allah ya sa albarka a kasuwancin nasa, suka zo za su ƙara suka canza gida ko kuma suka yi expansion na gidansu. Shi Nafi'u shine zama kamar yaron gidansu, shi yake kula da komai, hatta ginin da aka yi shi ne ya kula da shi. Kuma a cikin ginin an yi masa shi ma ɓangaren sa, an masa ga ɓangaren su, shi ma Nafi'u ga ɓangaren sa.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ku duba ku ji wannan magana da ta fito. Wato ko wallahi duk wanda ya saba maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi bai isa ga daidai ba. Duba ku ji wata magana, tsohon saurayinta ne fa. Kuma baya ga haka, wai gidan da aka kuma gina sabo, wai shi ma sai da aka masa nasa ɓangaren saboda abota. Anya ko wannan abin ya kamata a ce mutum ya yarda da shi kuwa? Kuma ni na ɗauka ma irin wannan abin waɗanda ba musulmai ne ba kaɗai suke, ashe gashi har da musulman mu ma. So addu'ar da zan yi dai a nan guda ɗaya ce: kai dai Allah Ubangiji ya yafe maka mamaci, ke kuma Allah Ubangiji ya sa ki gane kuma ki shiryu, ke ma Allah subhanahu wataala ya yafe miki. Amma tun a farko aka saba layin gabaki ɗaya sa haka ma ta faru. Allah ya sa mu dace.
Ni fa wai ban gane wai a ce wai za a je kotu wai akan wannan case na Chuchu da me sunan gaya ne ma, wai Nafi'u ne ko waye waye. Wai har wani kotu za ku je ko wani abu? Kai, kuna da renin wayo fa. Na rantse da Allah kuna da renin wayo. Wani kotu kuke so ku je? Ba wai abun dariya bane, na rantse da Allah kuna da renin wayo. Wani kotu? Yarinya na ta ce da hannunta ta kama ta daddaba masa wuka ta kashe shi. Kun ce wai za ku je kotu. Wani kotu za ku je? Na ce kun ci ungo naku.
MD.
Ungo naku na ce. In ba renin wayo ba. Wai ka ji fa, wai kotu za su je ba.
Dukkan su ma matsiyata ne dan buro ba. Ta yaya fi sabilillahi mutane sun koma rayuwar Yahudawa, sun bar na addinin Musulunci, eh? Ta yaya ex boyfriend naki kin yi aure wai kun tare da shi kuna kasuwanci, gutsun uwar kasuwancin da kuke yi, miji ma banda malalaci.
Banda mijin ma malalaci.
Ka je ka bar gardi yana kwanciya falo.
Wawa. Kana nan Dolo. Wai me? Wai da ta tashi za ta kashe kanta, wai shine saurayin fa ya karɓa wukan, wai sai tafi falo, wai je kwanta, ita kuma wai ta shiga cikin ɗaki ta canza kaya.
Ni ka sa abun da
In ba kun rena mana wayo ba, gaba ɗaya da ke da saurayin naki da aka kashe shi duk da yana lahira, na rantse da Allah wallahi za mu jefe ku da wani magana da bara ku iya ba wallahi.
Ni ka
Na rantse da Allah. Wai har da wani wai waki wai ya je wai ya ce in je ɗakin jan canza kaya. Wai ni kuma da na fito na kalle sai yana kwanciya falo, wai sai na ɗauka wai na daddaba masa tsohon saurayin ki fa.
Ni ka san
Wai dan uwanki, kun ci ubanku da dan uwa uwaki shegiya. Ba abun naku renin wayon ma yayi yawa wallahi.
Ni ka san me ke damuna?
A kashe ki kawai, ku tafi kawai gaba ɗin ku da ke da shi ɗin, ku je ku haɗu da Allah can.
MD.
Ni kin ban mama wallahi tallahi, kin san Allah. Na rantse da Allah baki min daidai ba ma da kika daba masa wuka, da kin tsaya ma gaba ɗayan ku an tafi da ku lahiran ma. Ku mutu tare kawai gaba ɗaya, ku je ku haɗu da Allah. Kina matan aure kin je waya wai har zaki je wai Saudiya, wai ke kin mayar da mijinki gashi kai kuma in ba mijin ma kai ma gara ma irin ka ba.
Malalaci.
Malalaci ma irin ka ma baka kai aure ba ka ce zaka tsaya kana wannan wai. Mata, na rantse da Allah ku dinga jin tsoron Allah wallahi. Wallahi ku dinga jin tsoron Allah.
Ina dai gaya muku, ba ma so abu da renin wayo ku tsaya kuna mana maganan kotu. Kashe mana maganan nan, ba ma so ma mu dinga ganin sa social media ma. Yaro ya sake posting kalla, wallahi zan yi ta reporting. Kuma wallahi sai na zagi uwar mutum wallahi, ba ku taba sani na zagi ba sai yanzu. Dukkan ku yan iska ne.
Ni ka san
Wallahi tallahi, da ke din da wanda kika kashe da mijinki gaba ɗaya ba duk mutanen banza ne. Kun je kun sa dottijan anguwa a cikin masifa, kun zo kun sa an ce haddasu a cikin kisan ma.
Ni ka san ni me yake bata min rai ne? Wai baban mijin fa wai ya zo wai dangantakan dai ta yi ƙarfi, suna zuwa hutu a gidan muna. Wani dangantaka ne don uwar mutum da matan aure ka je ka dangantaka, eh?
Wasu iyayen kan wasu iyayen kan sun san wasu iyayen kan sun ɗauki kansu a iyaye ne.
Yahuda ya dage fa wai dangantaka.
Na rantse da Allah, da iyayen da yaran gaba ɗaya ku dinga jin tsoron Allah wallahi. Wallahi tallahi. Wai dangantaka, dangantakan ya ci uwasa. Kuna wani magana dangantaka, tsinannu kawai.
Duk dangantakan da ya wuce na addini wallahi kai.
To wai ni kama me ma ya tuna ne ma tukunna ma mana?
Kwaɗayi mana ɗan buro.
In ba kwaɗayi ba, Allah na tuba da Ha.
Kwaɗayi ne. Kwaɗayi da baban saurayin da saurayin da ita budurwan da mijin ɗin duk ƴan kwaɗayi ne.
Dukkan su kwaɗayi ne. Kun sa kwaɗayi yaran ku ko? To wallahi haka kwaɗayi za ta dinga kai ku tana baro ku. Wallahi ga ku kuna cikin masifa.
In ba ku daina mana rayuwar Yahudawa a ƙasa ba ko, wallahi sai mun aurar da mutum kan dutse mun ture shi ya faɗi ɗan boro.
Matsiyata kawai. Tukunna ma da ya ce wai ki je ki canza kaya falo kan me kuka yi? Me kuka yi? Ni na so san me kuka yi.
Tambaya min me suka yi.
Ke da baki kika fada a je a canza kaya.
Me suka yi?
Ki je ki canza kaya, yana jiran ki a falo.
Yanzu zaka ji wani Zaka ji wani ya ce wai yana lahira fa, kada kai gutsun uwar wanda zai magana.
Me kuka yi? Wa ya ce ka bar abun da za a faɗa? Shi yasa muke ake cewa mu yi gudun abun da za mu bari a faɗa yi. Wallahi mu kan Allah ya raba mu.
Me kai shi gidansa mata ba.
Allah me ma ya kai sa ne? Mijin baya nan, me ma ya kai ka?
Mijin ma ban
Karambani gashi nan an kai ka lahira.
Aure ba dan burowa.
Kuma wai har da wani ki je ki canza kaya, wai ke ma har da faɗa wai a je a canza kaya. Me kuka yi? Me kuka yi? Gashi kai dai ka karɓa sakamakon ka, ke kuma kina nan yana nan zuwa. Lauyoyin Najeriya za su ci banki.
To Allah ji kanshi da rama.
Yawwa, amin. Allah ba ma kowa abun da ya yi a duniya a can lahira.
To fa, ran mutane da yawa ya ɓaci domin kuwa Hafsat Cuci ta musanta zargin da ake mata na kashe abokinta Nafi'u. Idan ba ku manta ba, da farko da bakinta ta ansa a bidiyon da yake yawo take cewa ita ta kashe shi a lokacin da ya yunƙurin ya hana ta kashe kanta. A tsarin dokar constitution kuwa, inda ta ansa laifinta sai dai a yanke mata hukuncin kisa. Amma fa sai dai wani hanzari ba gudu ba, ita ana tuhumar da laifuffuka guda biyu ne. Na farko shirin kashe kanta da ta yi, domin shi ma laifi ne, sannan kuma kashe abokinta da ake tuhumarta da shi. Shi kuwa mijinta da wannan malamin da aka haɗa baki da shi wajen wanke gawa, tuhumar su da ɓoye laifi da kuma ba hukuma bayanan ƙarya. Kamar wace gari da fara da ita matar da shi mijin da su malamin da baki ɗayansu duka sun yarda sun karɓi laifinsu da farko, amma kuma daga baya yanzu a gaban kotu sun canja bayanai. Ɗayan lauyan da ke kare su kuwa ya buƙaci a bada su ɗayan lauyan da ke kare su kuwa ya buƙaci a bada mijin da shi malamin a bisa beli, amma kotu ta hara ta ce sai zama na gaba. Har yanzu fa wasu mutane suna ganin da cewa an dai Najeriya ce aka abin zai shashance ba taɓa yanke musu hukunci ba. Har yanzu fa wasu suna ganin da cewa in dai Najeriya ce ba wani hukunci da a yanke musu, haka za a gama surutu a bar wajen. Wasu kuma na ganin da cewa sun samu lauyoyi masu kyau ne. Wasu kuma na ganin da cewa suna kyautata zaton da cewa kotu za ta yi adalci. Shin me ra'ayinku? Allah ya sa mu dace.